Shi yanda ya ce za su zai yana shawartar Najeriya ta sa katanga ta giddaye iyakata musamman da jamhuriyar Nijar. Wannan wani abu ne inci na Najeriya. Sai dai wasu abubuwan da suke da muhimmanci a sani kamar ga tarihi ko ba ma wani tarihi na nesa ba, in ba a yi hankali ba akwai abubuwan da barazana ne na cikin gida wanda shi yake ɗaukar su kamar barazana na waje. In ka ɗauki maganganun da yake yi ba tare da mun koma can baya ba bisa wasu abubuwa da suka faru bisa ko lokacin yaƙin basasa ko kuma na zamantakewa tsakanin ƙasashen, in ka ɗauki kamar ko Boko Haram da ta fara shekara ta 2009, kaga ai matsala ce ta cikin gida wadda ta watsu kuma cikin sauran ƙasashe. Amma bai yiwuwa yau a ce shekara ta 2025 a ce wannan matsala za a maida ta a ce wata matsala ce wadda ta taso daga wasu ƙasashe ko kuma musamman ƙasa makwabciya Nijar, a ce daga can ne matsalar take, saboda haka katanga ya kamata a sa. Ka gani inda ba a yi hankali ba sai ya kasance ciwo daban kuma maganin da ake neman a yi mushi daban saboda neman kare wuri ko gurbi, saboda kaga wani abu ne wanda bai yi daidai ba. To bisan shi ne muke jan hankali ko kuma muka yi sharhi bisa maganganun da aka yi saboda abubuwa da dama. Na ɗaya, katangar da ake son a sa ko shingen da ake son a sa cikin kilomita 500,000 ko zuwa 800,000 wasu manyan kuɗi ne da dama, wanda watakila abin da al'ummomin Najeriya ko na iyaka suka yi buƙata shine magana a yi amfani da wannan kuɗi wajen maganar noma da kiwo da samar da iri da taki da sauransu. In ka diba kuma matsalolin da ke faruwa irin haka nan kamar na tsaro a cikin ko jihar Delta ko Benue ko Plateau ko ita arewa maso gabasin ko arewa maso yamma ko wasu abubuwa da ke faruwa cikin tsakiyar Najeriya, to su ma tsakanin jihohin duka za a yin katangu a yi shinge tsakanin wannan jiha da wannan jiha saboda ana ganin ko watakila a ce barazanar daga wani wuri take. Ni ina ganin amsoshin da ya kamata a ba da ga irin wannan matsalolin ba irin wannan amsar bace bisa wani abu wanda ba zai yiwu ba bisa rashin fa'idar shi, kuma tunda matsalar ba daga waje ba take, matsalar aksari asalinta ma daga cikin gida ne take ta watsu wajen. Abin da ya kamata a mai da hankali shine ya kasance ƙasashen gaba ɗaya sun haɗa kai, sun samo masalaha bisa barazana wadda take suke fama da ita su duka.
Abin da wasu ke gani cewa kamar 'yan tawaye masu ƙetare iyaka sun sha amfani da iyakan Najeriya da Nijar da kuma ta Najeriya da Kamaru domin kai hare-hare. Idan sanya wannan shinge ba mafita bace, wace hanya ce kai ta zahiri za ku bayar da shawara wadda Najeriya za ta gwada wadda ainihin a can baya bata taɓa gwada ta ba?
To, gaskiya ba ne cewa ga irin abubuwan da Najeriya ko su ƙasashen suka gwada wanda yanzu wanda ya saura su gwada, wanda in sun gwada su ne za a gani. Amma ina iya gano cewa abin da ake neman a yi aiki da shi watakila ba shi ba ne ya dacewa. Yanzu in ka ɗauki kamar misali duka ɗaruruwan ko dubban mutane wanda ke gudun hijira na arewa maso gabas wanda yau suke cikin yankin Difa a Nijar, idan ya sa katangashi su za su zamna nan, za a musu takardun 'yan ƙasa kenan ko kuma 'yan Nijar da ke can su ma in ya sa katangashi za su zamna kenan, za a yi musu takardun sun zama 'yan ƙasa kenan. Ko kuma 'yan gudun hijira wanda suka hito daga arewa maso yamma wanda suke cikin yankin Maraɗi da sauransu, in ya sa katangar su shi ma shikenan sun zama mutanen nan ya sadaukar da su. To kaga ai akwai abubuwa ma wanda inda ba ai hankali ba hankali bai ɗauka. Duk da ke hitar da Nijar ta yi da sauran ƙasashe daga ECOWAS ko hitar da Nijar ta yi daga cikin tsarin nan na Joint Task Force na yankin tekun Chadi, ko hitar da Chadi ta yi, ai kaga har yanzu gwamnatin Najeriya, sojojin Najeriya suna ci gaba da unhwani da falfajiyar hilin Nijar da saran Nijar saboda su kai ɗauki ko gudunmuwa ga wasu sojojinsu wanda suke ga wasu fage wanda ke mai nisa, kuma bai hana gudunmuwar da isu sojin Nijar suke ba da bisa abin da ya shahi ko Malam Fatori ko Damasak da sauransu. Wannan alaka akwai ta. Kuma wannan duka yana zawa ne bayan cewa ministan harkokin waje na Najeriya Maitama Tuggar ya ziyarci Nijar, kuma ana tahiya bisa wani sabon tsari. Kuma duka haka akwai tsari wanda ake ce ma Accra Initiative wanda ya haɗa ƙasashe da dama na cikin Afirka ta Yamma bisa abin da ya shahi yaƙi da ta'addanci da matsalar tsaro, kuma duka ƙasashen guda biyu da sauran ƙasashen na Afirka ta Yamma da su na Sahel suna ciki. To lokacin nan ne kuma shi wannan mutum Ya hito ya wannan magana.
Wataƙila kai mai sharhi ne kan harkokin tsaro, idan ka kalli wannan kalamai a matsayin gazawa, sai dai akwai waɗansu ƙasashe da dama na duniya irin su Saudiya, Indiya har ma da Pakistan sun sanya shinge a iyakokinsu saboda batun tsaron ƙasa. Me yasa kuke ganin cewa Najeriya ya kamata a dinga yi mata kallo na daban?
A'a, ai ba wani kallo ba ne na daban muke nema a Najeriya. In aka kalli su ma wa'ancan ƙasashen wanda ake magana ko sun sa shinge, kuma da niyyar kamar Trump ya na ya sa shinge, da shinge irin na Isra'ila tsakaninta da Palestine, da shinge wanda kake magana kamar na India da Pakistan, dukkan su annan shingayen dalilan da aka sa su ya bambanta daga wannan zuwa wancan. Wasu sun sa su saboda dalilai na tattalin arziki, wasu saboda dalilai na kyama, wasu saboda dalilai na gaba. Babu dai inda za a ce ga wannan shingen an sa shi saboda ya maganin wata barazana ta cikin gida. Kadarci yau in aka sa shinge, aka sa katanga tsakanin Niger da Najeriya, aka ce iska ma baya gitta tsakanin wannan ƙasashen, kana iya ganin shi zai zama masalaha ga Boko Haram, shi zai zama masalaha ga ɗarɗar da ake yi a cikin yankin Plateau, ko kuma shi zai zama masalaha ga halin da ake ciki a cikin Benue ko a cikin yankin Niger kewaye da Abuja da sauran duka wasu wurare, ko arewa maso yamma ko maso gabas ko tsakiyar Najeriya, inda ake fama da matsaloli.
Kawai dai ka san akwai kamar cikin kalaman ma abin da ake magana cewa shine kamar ita Najeriya ba za ta rufe iyakokinta gaba ɗaya ba ne ga kasuwanci ko zirga-zirga da doka ta tanada. Kawai dai tana so ta daƙile barazanar tsaro ne. To amma idan haka ne, me ya sanya shingen yake ya shi wannan magana shinge din yake ya wato ya zama abun cece kuce?
A'a, ina ganin tambayar da kai ce bisa magana shinge, abin da ke da kwai wanda ya zama na cece kuce wanda ya kowane muhimmanci shine kamar ayyanawa da shi yayi, ya ce nan da wata 6 ko shekara guda ƙasashen nan na AES gaba ɗaya za su rushe. Kuma idan ka tuna baya, shine wanda ya shelar cewa a ba shi dama ya kawo hari a jamhuriyar Nijar, ya jefa bama-bamai ga al'umma na don ka al'ummomin jamhuriyar Nijar. Kuma yanzu shine wannan shelai. Ina ga ita wannan shelar da ya ta ayyana cewa nan da wata 6 ko da shekara guda jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina za su rushewa, ina ga sun ita zama babban magana fiye da magana shingen da take ciki. To duk da ke yana tashi, Allah na tashi, an ga abubuwan da ya yi buƙata can baya, Allah bai sa haka ba ya tabbata. Don al'ummomin Najeriya, musamman na arewa musulmi da 'yan uwansu na jamhuriyar Nijar, manya-manyan malama da sauransu, suka ɗauki wannan magana da muhimmanci, suka shiga tsakani, kuma aka yi ta'addu'o'i, Allah ya kawo wannan inda ake ciki an samu ci gaba ƙwarai. To kuma wannan ci gaban da aka samu bayan har ministan harkokin wajen Najeriya ya zo, kuma shi sai ya biyo baya da wannan mummunan alkaba'i da wannan mummunan magana.
Ka san a wasu lokuta da dama wasu na zargin cewa kamar Najeriya ita ce ke ɗaukar nauyin dukkanin wata illa da ka iya biyo bayan rashin tsaro a kan iyakoki, ciki har da ɗaukar nauyin 'yan gudun hijira da kuma yaƙar ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai masu alaƙa da ƙetare. A ku ba ku ganin cewa makwabtan Najeriya, ciki har da Nijar, suna da nauyin haɗin kai wajen inganta matakan tsaron kan iyaka?
To kaga wannan magana wata magana ce wadda bata taɓa tasowa ba. In ka ɗauki abubuwan da suka faru kamar can baya shekaru da dama, maganar lokacin yaƙin basasa na Najeriya, ko kuma ka ɗauki ma matsalar ta Boko Haram, inda ka ɗauki garuruwa kamar su Damasak, Malam Fatori da sauransu, sojojin Nijar su suka shiga ciki suka amso su. Kuma daga zawwa shugaba Buhari bisa mulki da sauransu, an ga yadda abubuwa suka gudana, inda aka samu fahimtar juna tsakanin ƙasashen, kuma ba a taɓa samun wata matsala ba ta haɗin kai tsakanin ƙasashe wajen yaƙar barazanar tsaro. Amma yanzu ai ana iya tambayi kai, me yasa Chadi ta hita, me yasa ita Nijar ta hita da sauran ƙasashe suka hita cikin magana? Kenan kaga babu inda za a iya zargin ƙasashe makwabta akan cewa su ba su ba da goyon baya a yaƙi barazanar tsaro, musamman kasancewa cewa ita wannan barazanar tsaro wadda ake fama da ita ko a arewa maso gabas ko a arewa maso yamma na Najeriya, daga can ne ta watsu cikin ƙasashen, ba daga cikin Chadi ba ne ko cikin Niger da wasu ƙasashe ta watsu cikin Najeriya. Kaga akasin yanda shi Christopher Musa ya fassara abubuwan ne haka suka faru. Amma duk da ke in ka ɗauki magana ta al'ummomi ko shugabanni ma na siyasa, shugabannin al'ummomi.
Da sarakuna na gargajiya da maluma na kowane ɓangare tsakanin wa'annan ƙasashen ko guda biyu ko sauran ƙasashe da ke kewaye, kallon da suke ma abin ya bambanta da shi ra'ayi na Malam Christopher.
Kawai dai masu suka shirin dama suna cewa kamar sanya shingen zai aika da wani sako mara kyau a diplomasiyance. To amma ta yaya za a daidaita hakan da gaskiya cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba su girmama kan iyaka, kuma diplomasiya bata cika dakatar da yaɗuwar makamai ba ko kuma su mayaƙan?
To, ka san dai babban magana ta farko da ya kamata a sani, kama a Afirka ta Yamma, Najeriya ita ce ƙasar da ta yi kowace ƙasa yawan makamai da ke yawo a hannun mutane, banban da sauran duka wa'anda ƙasashe wanda ke kewaye. Kuma matsalar tsaro wadda ƙasashen ke fama da ita dukansu, ko na Afirka ta Yamma ko har na Afirka ta Tsakiya kamar Chadi ko da Kamaru da sauransu wanda suke kewaye da tafkin Chadi, ko kuma ƙasashe wa'annan abin da ya shahi arewa maso yamma, to duka ƙasashen ne sai sun haɗu za su magance wannan matsala. Amma babu wata ƙasa wadda za ta iya warewa ita kaɗai ta killace kanta ta magance wannan matsalar ta tsaro. Kuma bamban ma da su ƙasashen haka, to wata magana ce wadda haɗin kan Afirka gaba ɗaya ya danganta ga hakanankin, saboda shi kaɗai yake zama kamar wata hanya wadda za ta ceto Afirka ta kare ta. Saboda shi yasa ma in ka ɗauki kamar ƙasashen AES, fahimta haka nan da wasu matsaloli can suka raba kaya da wasu ƙasashe wanda suka yi zama uwayen gijansu shekaru da dama, yanzu kuma suka ta yi bisa wani sabon salo na a hihita alaƙa tsakanin ƙasashe na Afirka tsakaninsu.
Dama ka taɓo batun wasu jihohi na Najeriya, musamman Borno ko Yobe ko Adamawa. Ko baka ganin cewa sukar da ake wa wannan shiri na Najeriya na wato ainihin na sanya wannan shinge na iya kau da kai daga gaggawa da kuma azabar da waɗansu al'ummomi a jihohin Borno da Yobe da Adamawa da suke fuskanta, waɗanda suka daɗe suna fama da hare-haren 'yan bindiga da ke shigowa ta wannan kan iyaka?
Gaskiya a tarihi, a kimiyyance, abubuwan da suka faru a arewa maso gabas ta Najeriya ba su taɓa ɗauko asalinsu ba daga wata ƙasa, musamman daga jamhuriyar Nijar. Matsaloli ne na cikin gida na jagoranci ko na mulki ko na rashin siyasar tsaro wadda ta dace suka aihuwar da shi. Kuma idan ba a ciwo kansu ba har zuwa yanzu, wa'annan abubuwan ne ya kamata a gyara a kalla. Amma tunda kuma sun watsu sun kai cikin wa'annan ƙasashen, kenan kuma tare da su ma wa'annan ƙasashen a magance abin. Kamar yadda na gaya maka, yanzu haka akwai dubban mutane ko dubban ɗaruruwan mutane daga cikin wa'annan yankunan da suke gudun hijira cikin wa'ancan ƙasashen. Kenan kaga shi kaɗai ma yana iya zama dalili na ba za a iya magance wannan ba a samu wata maslaha ba tare da an haɗa da wa'annan ƙasashen ba, musamman ko saboda 'yan gudun hijirar da suke karɓa wanda suka baro guraben su na cikin wa'annan jihohi na arewa maso gabas dalilin matsalolin nan na tsaro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.